Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Insha Allah wannan shi darasinmu na farko akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. A yau insha Allah wannan shine bidiyo na farko. Wannan darasin za mu yi shi ne episode episode, ma'ana darasi ɗaya bayan ɗaya. An gane ko? Da haka za mu yi shi a ciccire, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, domin ina so wannan karatu namu mu tafi da shi da siffar karatu ta yadda mutum zai haddace su ma, ba wai zai ya san abubuwan kaɗai bane da zuwan watan Ramadan. A'a, ko da Ramadan ya huce ya san su dama, in wani Ramadan ɗin ya zo baya buƙatar sai ya tambaya, dama ya iya su. Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yana darasin namu na gaba zai zo maka insha Allahu. Na gode. Yan uwa, mun ce za mu yi bayani akan abin da ya shafi darasi akan hukunce hukuncen azumi. Insha Allah yau za mu fara darasin namu insha Allah. Da haka yau shine darasin mu na farko. A yan uwa, kafin mu fara ɗaukar hukunce hukuncen azumin, yana da kyau mu san menene shi karan kanshi azumin. Da yawa daga cikin masu azumi da zaka tarshi kace me ake cewa azumi, zai kasa baka amsa. An gane ko? Ta yau insha Allah bidiyon namu zai bayani akan menene azumi da kuma kalkasuwar azumin insha Allah. Ku biyo mu insha Allah. A hukunce hukunce azumi kashi na ɗaya, mi ake ce ma azumi? Yan uwa, za ku ga ina rubutu da Hausa. Me yasa nake haka nan? Saboda yawa daga cikin uwa ana karatu da Larabci amma ba su fahimta, amma inda Hausa ne, yaren da ka sani ne, za ka yi fahimta da kyau insha Allah. Azumi a lugha, idan aka ce azumi a yare na Larabci, shine kamewa, a kame daga komi, kamar yadda Maryam take faɗa a suratul Maryam, "Inni nazartu lirrahmani sauman." Da haka a Larabci da aka ce azumi yana nufin kamewa, kamewa daga duk wani nau'i na aiki. A shari'ance fa, a shari'ance da aka ce azumi shine kamewa daga barin ci da sha da saduwar iyali daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana da niyyar ibada. A shari'a idan aka ce azumi shine mai kamewa daga ci, kamewa daga sha, kamewa daga saduwa da iyali tun daga fitowa alfijir zuwa faduwar rana da niyyar ibada. A nan za mu fahimci cewa da za ka yi azumin ba niyya, kaga ke da azumin mai babu shi. Sannan azumi ya kalkasu kashi biyu. Akwai azumin farilla irin azumin Ramadan wanda dole ne ka yi. Akwai kuma azumin wanda yake na nafila irin su sitta Shawwal, azumin Litinin da Alhamis, azumin ayyamul bid da makamantansu. Da haka yau shine darasinmu na farko insha Allah. A taƙaice darasin namu yana karantar da mu abu biyu. Abu na farko, azumi muka ce shine kamewa daga ci da sha da saduwa da iyali daga farkowa alfijir zuwa faɗo rana. Muka ce azumi ya karkasu gida biyu: akwai na farilla irin na Ramadan, akwai na nafila irin na Litinin da Alhamis. Da haka yan ina fatan daga yau daga mutu an tambaye shi me azumi, azumi ya karkasu gida nawa, zai iya bada amsa insha Allah. A bidiyo na gaba za mu zo mu ga abubuwa guda 12 masu muhimmanci game da azumin, wanda suna da muhimmanci duk wani mai azumi ya san su insha Allah. Wannan bidiyo yan uwa idan ya bari ka yi like, ka yi sharing shi zuwa ga yan uwa domin su amfana, domin azumin na kurantowa su ma su amfana akan hukunce hukunce azumi. Na gode.